Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau zan nuna maka yadda zaka dakatar da saƙon group na WhatsApp ba tare da ka fita daga group ɗin ba. Wani lokacin zaka ga kana son group, amma kuma wani lokacin zaka ga ai saƙon kuma yana damun ka, baka jin yin hira ko wani abu. Zan nuna maka yadda zaka dakatar da duka saƙonnin group su daina shigowa, sannan kuma ba tare da ka fita ba. Amma kafin na nuna muku, akwai wani guri da aka rubuta subscribe a ƙasa da ja, ku danna min shi, sannan kuma idan ya fito ku danna min ƙararrawar sanarwa. Nagode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka dakatar da saƙon group na WhatsApp ba tare da ka fita ba. Yanzu zan nuna muku. Yanzu misali ka ƙaddara wannan group, wa'annan group ne. Bari nuna muku, ga wannan group ɗina ne na Mahadi Tech wanda muke harkokin tutorial na Hausa. Wannan group ɗin shine, ka ce wannan shine group ɗin da yake wayarka, kuma kana cikin wayarka amma ba ka so ka fita kuma ya dame ka, amma kana so. Wannan bidiyon kuma da nan yi muku shine wanda zai nuna maka ba fita kai a group ba, amma zai dakatar da saƙon group ɗin ya daina shigo maka da notification da waye. To, abu na farko da za ka yi, da ka zo ka ga wannan group ɗin Mahadi Tech shi muke so mu dakatar, sai ka zo sai ka yi haka. Kana zuwa ga group ɗin kawai, sai ka zo sai ka danne akan group ɗin. Kana dannewa, kun ga wani abu sun fito a sama, ga su nan wa'annan, ga su nan. Kun gan su? Za ku ga da na danne ne suka fito wa'annan. Bari in ƙara cirewa sai in ƙara dannewa ku gani. Kun ga sun ɗauke? To, bari in ƙara dannawa ku gani. Suna kawowa sai ka zo sai ka danna akan wannan. Kun ga ai yanzu sun kawo da na danne. To, suna kawowa sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kun ga icons sun fito, sai ka zo sai ka danna akan wannan mai alamar speaker nan, gashi nan wannan. Kun gan shi? Yana fitowa sai ka zo ka danna akai. Kana dannawa haka, kun ga me aka ce? Mute for kaza kaza kaza. Idan zan tsayar da group ɗin tsawon awa 8, sai in zo in danna a nan, sai in zo in danna OK. Kun gane? Idan zan tsaye da shi tsawon awa sati ɗaya, sai in zo in tsayar da shi ta nan gurin, sai in danna misali haka, sai in danna a nan, sai in zo sai in tsayar da shi haka kamar nan ɗin dai haka. Ina dannawa wannan koren abin ya fito, sai in zo sai in danna OK. Na tsayar da shi sati ɗaya, shine one week kenan a yanda suka rubuta. Idan kuma ina so shi ma again in zo in tsayar da shi shekara ɗaya, a shekara ɗaya ba zan yi receiving notification a wannan group ɗin ba, shi ma sai in zo in danna akan gurin a nan. Kun ga haka? Sai in zo in danna akan nan gurin, sai in zo in danna OK. Idan na zo na danna akan nan, kun gani haka, sai in zo in danna OK a nan gurin. Kun gane? To, haka shine hanyar da zaka dakatar da group ba tare da ka fita ba, amma kuma saƙunan group ɗin ba za su na damun ka ba kamar yadda suke damun ka kafin kai wannan abin da na koyar. Sannan kuma wannan yawan lokacin da ka ɗauka shine yawan lokacin da zai tsaya, sai dai ɗin idan kai ka je ka buɗe ka canja settings ɗinka. To, da fatan jama'a kun ji daɗin abin da na koyar, sannan kuma ku yi subscribing channel ɗita. Na gode. Harin da shi yanda yake.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar da ku. Guraren da muka yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan muna fatan ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan mutanen da suke subscribing channel ɗinmu muna jin daɗi, wanda suke mana commenting muna jin daɗi. Sannan Allah ya saka da alheri. Na gode.